Alƙali ya kulle ɗan daudun nan a gidan gyaran hali, wanda ya je kan kabari yana ta kutuntuma ashar. Ɗan daudin wanda ya je kan kabarin wata baiwar Allah yana ta kutuntuma mata ashar, wai saboda suna faɗa da ɗanta, ya fuskanci fushin hukuma, domin kuwa tuni alƙali ta sakeyarsa zuwa gidan gyaran hali, wato kurkuku ko kuma mu ce magarƙama. Kotun da ta aike da ɗan daudin mai suna 'Yar Dubu zuwa gidan gyaran hali bayan ya amsa laifinsa ba tare da ya wahalar da shari'a ba. Kotun shari'ar addinin Musulunci da ke zamanta a Gama PRP a ƙaramar hukumar Nasarawa a jihar Kano, ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Malam Nura Yusuf Ahmad, ta aike da matashin ɗan daudin mai suna Abdullahi Umar wanda ake kira 'Yar Dubu zuwa gidan ajiya da gyaran hali da tarbiyya. Ana dai tuhumar Abdullahi Umar 'Yar Dubu da kuma wani mai suna Mumini wanda shi tuni ya cika wandonsa da iska a kan laifin haɗa kai wajen aikata laifi da shiga makabarta domin aikata laifin da ma aikata laifin ta hanyar amfani da waya da yunƙurin tayar da tarzoma da kuma laifin tunzura al'umma wanda ya saba da sashi na 120, 212, 341, 255 da kuma sashi na 414 na kundin Penal Code. Tun da fari dai ana tuhumar Abdullahi Yardubu da laifin zuwa makabarta da ke unguwar Maidile a ƙaramar hukumar Kumbotso, jihar Kano, wato inda aka binne mahaifiyar abokin faɗan nasa wanda suke kira Mai Abin Duniya, wanda shi ma dai za ni ce ta tadda mujemu, wato shi ma ɗan daudin ne. Wanda shi kuma Mumini, wato wanda ya cika wandonsa da iska, shine wanda ya yi wa 'Yar Dubu bidiyo a makabartar, a lokacin da shi kuma Ogan ya tsaya akan kabarin ya raba kafafuwansa yana kuma cin mutuncin mamaciyar da ke kwance a kabarin, sannan kuma suka yada bidiyon a shafukan sada zumunta, kamar yadda kusan kowa ya ga wannan bidiyon yana yawo a kafafen sadarwa. Wata majiyar ma ta shaida cewa shi Abdullahi Yardubu, wato wanda ya raba kafafuwansa akan kabarin, har sai da ya tsilala fitsari akan kabarin, sannan kuma ya fara sissirfawa mamacin da ke kwance a cikin kabarin manya-manyan ashariya irin waɗanda ko a bakin maguzawa ba a taɓa jin irinsu ba. Mai gabatar da ƙara Aliyu Abidin ya karanta wa mai laifi na farko kunshin tuhumar da ake masa, inda nan take ya amsa laifinsa, sai dai ya bayyana wa kotun cewa akwai dalilinsa na yin hakan. Mai gabatar da ƙarar ya yi roƙo ƙarƙashin sashe na 276 a cikin baka na ACJI da a kafa masa shaidun jin ikirari sakamakon amsa laifinsa da ya yi nan take. Matashin, wato Abdullahi Umar, mazaunin ƙasar Nijar ne da yake zaune yanzu haka a unguwar Kurna ta jihar Kano, ya bayyana da na sanin aikata hakan da cewar, ina so na yi aure, na fita daga sabgar mutanen da ba su fita daga sabgata ba, har suka ingiza ni na aikata wannan abu, sai yanzu nake da na sanin aikata hakan. Raina ne ya ɓaci bayan ya je har gida ya fito da mahaifiyata waje ya ci mutuncinta, sannan ya yi bidiyo ya yaɗa a shafukan sada zumunta, shi yasa ni ma na aikata hakan, kuma yanzu na yi da na sani, in ji ɗan daudin. Mai shari'a Malam Nura Yusuf Ahmad ya aike da matashin zuwa gidan ajiya da gyaran hali har zuwa ranar 16 ga watan Satumba a wannan shekara da muke ciki ta 2022 domin ci gaba da sauraron ƙarar.